إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, يومنا 28 ga watan Rajab, shekara ta 1447 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya daidai da 17 ga watan 1, shekara ta 2026. Muna cikin littafin Hadayiqul Mawaddatu war Rahma min hadayin Nabiyyi sallallahu alaihi wa sallama ma zauja. Sannan muna cikin babi na farko, babin da yake kawo mana sunnonin da sai zamo wato wajibi ne mai gida ya aiwatar da su ga matarsa. Shine ya ce sunanin fil bashashati war rifiqi. Anan muke sunnonin da mai gida ake buƙatar sakin fuska da tausayawa ga iyalinsa. To za mu ɗora, za mu tashi annida'ul muhabbabu ko bi tarhimil ismi aw al kunyati. Daga cikin sunnonin da ake so mai gida ya rinka aiwatarwa dangane da matarsa, annida'ul muhabbab, kira na soyayya. Shine annida'ul muhabbab, kira na soyayya, bi tarhimul ismi, an gane, na share wani lafazi daga cikin sunanta, shine tarhim, awil kunya, ko kuma ya mata wata alkunya ta soyayya da ya san tana son wannan sunan, an gane, to ya rinka kiranta da so da sunan da ya san tana son sa, tana ƙaunarsa. Wannan yana daga haƙƙin ya mace akan ainihin wato mai gidanta, kuma yana daga koyarwa ta Annabi, dan Annabi yana yi. Shine malam ya ce annida'ul latifu, tattausan kira. Annida'ul latifu, tattausan kira, yaftahu alquluba, yana buɗe zakata, wa yuzilul hawajiza, yana gusar da duk wani abu da yake kawo jin nauyi, an gane, ko yake kawo tannaki na soyayya, yana tafiyar da shi. Sai ta saki jikinta saboda ta ji ka mata wani suna tare da tausasa murya, an gane, da lausasa murya na kuma ƙauna da soyayya. Wa kada kana sallallahu alaihi wa sallam, ya ce hakika Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya kasance yunadi Aisha ta, yana kiran sayyida Aisha radiyallahu anha biya Aishu. Kaga bai ce ya Aishatu ba, ana garin a kiranta da sunanta wani gwangwaragwan. Allah ya Aishatu, ah ba da Allah, ya Aishu. Kaga ya Aishatu ne. Wannan share ta din da aka yi shi ake ce matarhim. Duk balarabe idan ya share ta ɗin nan, ya kirawo suna da share ta, yana nuna alamar ƙauna da soyayya ne. Maimakon ya ce ya Aishatu, ya ce ya Aishu. Ana gane, kaga akwai alamar ƙauna da soyayya. Ka gani, tun talatale ba ka sa ka yi sunan matarka, ba alkunya, ba wani kira na ainihin rausaya murya da garɗin murya da daɗi. A'a, sunanta gatsal-gatsal da girma, haka za a ja shi gwangwaran gwan. Malam, ba a so. Yana daga ƙauna, yana da karramata da girmamata. Ka ce ya Humaira. Annabi yana kiran sunan Aisha da haka, ya Humaira, ya Humaira'u, ya Aishu, ya ke ijjen yarinya. Yanzu kamal kalmar ya Humaira daɗi za ta ji a ranta. Ka san ma'anar ya Humaira? Kyakkyawar yarinya. Wato yana nuna mata duk gidan, duk matansa ba kyakkyawa kamar ta. Malam, za ta ji daɗi a ranta, za ta samu nutsuwa da cewa mijinta ya aminta da kyanta. An gane, ya aminta tana da kyau, da kyan yake burge shi, har da zai ce ya Humaira. Kalmar Humaira, ya ke ya Hamara'u fa, Hamara'u, sai aka ce ya Humaira. Wannan tasgirin da aka yi na soyayya ne, malam. Ya ke ejje yarinya, ya ke kyakkyawar yarinya. Da Allah yana ganewa, Humaira kyakkyawa kenan, ja kenan. To amma ya ce ya Hamara'u, ya Humaira, malam, ba ya fi daɗi ba?
Dan Allah, a baki da Hamara'u da Humaira, wanne ya fi daɗi? Humaira ya fi daɗi. Tasagirin da aka yi na soyayya ne wannan, ana ce mata tasagirin soyayya, ba tasagiri ne na kaskantawa ba da wulakantawa. Shi malamin ne yana cewa bai zauna ba, shi bai zauna ba, sai yanzu ya zauna. Tawaddudan, kun san dalilin da yasa annabi yake irin wannan kira na Sayyida Aisha? Soyayya ne malam, kuna ji, wa taladdufan, da tausasawa. Ya Humaira, ya Aishu, ka gani? Wa hadha al-uslub, wannan salo da annabi ya ɗauka, ya taruku asaran amiqan, kuna ji, yana barin wani tasiri mai zurfi fin nafsi, a cikin zuciyar mataka. Izi, domin ya sha'urul mukhatabu, wanda ake magana da shi zai rinka ji a jikinsa, bil mahabbati wal ihtimami, akwai ƙauna, akwai damuwa. Kuma waya kasur jumuda, yana karya sandaruwa da aka yi fil alaƙa a alaƙa. Kuna cikin wata sandararriyar soyayya, irin soyayya Hausawa kenan. Ka san wata sandararriyar soyayya muke da ita, saboda irin wannan kalmomin babu. Yanzu da kayi haita ji wani gwangwaragwan ya yi mata cakulkulu, haba mai gida, haba da Allah, mun shige wannan tsarin, da Allah ka daina mun. Wai kaji irin kaga a Hausawa kenan malam. Ka gane wani lamari ne na soyayya, haba da Allah mai gida, ni ka daina, haba da Allah gida. San irin wannan kalmomi malam, kar ki ɗauka wai yanzu a wajen Turawa muka koya, kar ki ɗauka sai yanzu ake ƙoƙarin wai a buɗe kwakwalwarku da shi. Tun talatale annabi ya koya mana. Gashi annabi ya ce da Sayyida Aisha, ya Aishu, ya Humaira. To kai mai gida yanzu baka yi, kaga kuna cikin soyayya sandararriya irin da ke ma an gaya miki, a haba mai gida da Allah, duk da ba mi ba sai yanzu. Wa ya gaya miki? Ya Aishu, ya Humaira, da Allah ana ganewa irin wannan kalmomi. Malam ya ce yana tafiyar da daskararriyar alaƙa, daskararriyar soyayya. Wallahu ta'ala wasafa nabiyahu, daman Ubangiji ya siffata annabinsa bi annahu bil mu'minina ra'ufur rahim. Shi annabi mai tsananin tausayi ne da jin kai ga mu'minai. Dan Allah, fa kaifa biya zawajihi? In ji malam ya ce Allah ne ya siffata annabi da cewa mai tsananin tausayi da jin kai ne ga mu'minai. To ya kuma bi azwajihi ummahatul mu'minina, ya ga matayensa iyayen mu'minai? Aka san a nan wajen kuma ina da tausayin su, tun da shi in general gaba ɗaya annabi mai tsananin tausayi ne ga dukkan mumini, to ya kuma ga matansa? Shi ne abin da malam yake gaya ma. Kaga a matansa kuma ya fi kowa tausayin matansa kenan, tunda daman shi Allah ya siffata shi da mai tausayi ne, mai jin kai. Sai isa annabi a dangane da matansa, malam, ya fi kowa tausayin mata, ya fi kowa tausayin matansa, sallallahu alaihi wasallam. Wa zawju, ya ce mai gidan da allazi yutqinu fannan nida'il latifi, wanda ya goge ya iya fannin kiran matarsa da murya mai daɗi, kira lallausa, ba kiran da zai rinka gigita ta ba, da ya ce "Indo", a gigita za ta ji gabanta wani raras ya faɗi, saboda wannan ba kira ne na nutsuwa ba. Mijin da ya iya fannin kiran matarsa kira lallausa, to yamliku miftaha qalba zawjihi, wallahi zai mallaki mabudin zuciyar matarsa, wallahi za ta kaunace shi. Shine abin da ake gaya muku ya koma gidanta. Amma baka iya ba, kai dai kiran da ka saba tun da, an gane, da ƙarfi, sai gabanta ya faɗi, wallahi ba ta so ka ba, wallahi ba ta kaunace ka ba. Da za ka buɗe zuciyarta, kai duk sanda za ka kira ta sai ka ɗaga murya, makota sun ji, an gane, sai gabanta ya faɗi. A ba da Allah ya rage so ka kira ta da kira lallausa mai daɗi, mai sassanyen murya, da Allah ana ganewa. To irin wannan kiran, duk mai gidan da Allah ya sare mur ya goge kala kala kiran ma, rausa ya miran ma kala kala. Wani jikon ya ce a'a shakuwata, wani jikon a'a masoyiyata, wani jikon a'a, an gane ko, a'a uwar 'ya'yana. Irin wannan fanni kala kala idan ka iya shi kuma ka yi da sanyin murya, malam, yana buɗe zuciyar mace, sai ka ta buɗe zuciyarta malam da ƙaunarka da soyayyarka. Ana Aisha ta, an karɓo daga Aisha, Sayyida Aisha radiyallahu anha, qalat, tace qala Rasulullah, annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ya Aishu. Yanzu zai kawo mu hadisin ne, tarhimi ne, an gane wannan kiran a ka'idar Larabci, an gane, ana ce mata tarhimi, Kalmar tarhimi shine kiran mutum da rausaya murya da kuma share ƙarshen sunan da yake nuna alamar ƙauna da soyayya, kamar ya Aishu, ya ke Aisha, ba Aishatu. Da Allah aka faɗi tan nan dan Allah, da ya Aishu da ya Aishatu, wanne ya fi garɗi, wanne ya fi daɗi? Ya Aisha ya fi daɗi mala. Ya Aishu, ya Aisha, haza Jibrilu, kin ga mala'ika Jibrilu ne, ba ta ganin sa. Yuqri'uki salama, ya nemi ki sallama, yana gaida ke. Ashe ya halatta ka isar da sallamar wani, cewa na ka isar da sallama ta gawa ne. Mala'ika Jibril ne ya ce a isan min da sallama ga Sayyida Aisha, dan Allah bai yassare mata ita ta ji muryarsa ba, bai kuma yassare mata ta gan shi ba. Annabi ne kaɗai yake ganin sa. Ga ta fa gashi yana kusa da ita, amma ba ta gan shi ba. Sai da ce ya Rasulullahi, dama ya kai kake ganin sa, ni ba na ganin sa, ka ce ni ma ina mai amsawa, ina mai isan da sallama. Abinda sai da Aisha ta faɗa kenan. Wannan hadisi ne fa gangariya, Imam Bukhari da Imam Muslim sun haɗu wajen rawaito shi. Yaushe sai da Aisha ta rawaito mana yadda annabi yake mata kiran, yake kiranta da kira na ƙauna, na soyayya, ba kira irin na gaggawa da gigita masoyiyarka ba, da gigita matar kamala. To kuma annabi ya kai waye? Kaga cewa ai mu ba za mu yi ba, mun manyanta. Takhasisu asma'in, malam ya ce keɓantar wani sunaye wa kunan da wasu alkunya muhabbabatun lizauja, wanda mace take ƙauna, matarka take son irin wannan sunayen. Yadhafi alal hayati zawjiyya lamasatun, yana lulluɓa, shine lamasatun. Yadhafi alal hayati zawjiyyati lamasatun min alhanani, lamasatun din shine fa'ili. Yadhafi sai ka ce lamasatun min alhanani alal hayati zawjiyya, ya ce ka keɓance wani suna na daban ma da wata alkunya ta daban da za ka ringa faɗa wa matarka. An gane, yana lullaɓa wa rayuwar soyayya, rayuwar aure, yana lullaɓa mata, an gane ko, wani irin shimfiɗa min alhananin na tausayi da jin kai. Ka keɓanta ta da wani suna wanda wannan sunan da ta ji shi dama sai ta ji malam wani zuciyarta tana tsima saboda ƙaunarka da santa. Malam wannan yana lulluɓawa wato rayuwar soyayya, an gane, yana lulluɓa mata wani irin wato malullubi min alhananin na tausayi. Waya ja'alu lugatat takhadubi, yana sanya yaran magana baina zaujaini, tsakanin ma'aurata guda biyu, a qaraba ila alqalbi, shi ya fi kusa zuwa zuciya, minha ila lisani, fiye da harshe. Wannan yaran na irin wannan kalmomin na soyayya da za ka rinka kiranta da shi ya fi shiga zuci fiye da baki, ya fi tafiya kai tsaye, za ka ji ya tafi zuciya, sai ka ta narke cikin ƙaunarka da san kamala. Wa haza, malam ya ce wannan mimma yusi bihi ulama tarbiyatul usriyya, yana daga abin da malaman tarbiyya, malaman sanin tarbiyyar zamantakewa aure suna yin wasiya da irin waɗannan kalmomin. Yusi suna yin wasiya da irin waɗannan kalmomin, domin izi sun ce annan lafazal hasana, lafazi mai daɗi, muqaddamun muqaddamatun, shi ake gabatarwa lil fi'lil hasani, kafin kai aiki mai kyau. Fara gabatar da lafazi mai daɗi ya fi ka fara gabatar da aiki mai kyau. Lafazi mai daɗi yanzu sai ya siye zuciyar matarka kafin kai mata wani alkhairi. Lafazi mai daɗi sai ya jawo hankalin matarka, an gane, fiye da ka ɗau wani abu na kuɗi ka bata, fiye da kai mata wani alkhairi. Tuni shi ake so a fara gabatarwa, amma ka gaya mata daddaɗar, an gane, ka kawo kuɗi, ka kawo alheri, cimaka mai kyau, amma tsakaninka da ita munanan maganganu, wallahi duk wannan cimakan mai kyau ɗin ba za ta siye zuciyarta ba. Duk wannan alherin da kake mata, wallahi sai ka je tana bayani ta ce to gashi nan daidai kawai malam, duk wannan cimakar wallahi akwai ta faɗa wani mutum take faɗa mara a gida take na ƙarshe malam wajen wadata da arziki malam, ta ce wallahi kaga duk wadatar da kake gani, ta ce billahi azimi ba na jin daɗin su saboda ba na samun cikakken zance mai daɗi tsakanina da mai gidana. Ta ce ya zauna rabin awa mai hira da shi mai daɗi, ta ce ban taɓa samu ba. Kaga duk wannan jin daɗin ta ce a banza take ganin sa. Shine abin da malam yake gaya ma, gabatar da daddaɗar magana Ita ake fara gabatarwa kafin a gabatar da kyakkyawan aiki. Wa man ahmala hadhihi sunnata, wanda ya watsar da wannan sunnar wacce annabi ya nuna mana, faqad harrama nafsahu, haƙiƙa ya haramta wa kansa, ya kai mai gida, min sirrin, daga wani sirri, min asrar dawamil ulfati, na sirrin dawwamar da ƙauna da soyayya. Duk wanda ya rasa wa kansa irin wannan lafazin masu daɗi tsakaninsa da matarsa, wallahi ya rasa wa kansa dawwamammiyar ƙauna. Wallahi ba zai taɓa samun dawwamammiyar ƙauna tsakaninsa da matarsa ba in dai ya rasa irin wannan kalmomin, irin wannan sunnar da annabi ya koya mana, na ka samu waɗansu sunaye masu daɗi, ko in za ka kiranta, ka rinka kiran matarka da sunaye mai daɗi da tarhimi, irin ya Humaira, ya Aisha, an gane ko? Eh, ya sirri kalbi, an gane? Eh, ya farin cikin zuciyata, eh, ya walwalar rayuwata, ya farin cikin raina, an gane? Kana faɗa mata irin wannan kalmomi, wallahi da gaske take ɗauka, daɗi take ji, nutsuwa take samu. Fanna da'ul latifu, malam ya ce, malam, kiran matarka da lallausan murya, biya sama'in, da wasu sunaye, muhabbabatun lizauja, wanda matarka take son su, yaftahu qalbaha, yana buɗe zuciyarta. Kai da kanka zaka yi cewa, wai a cikin sunayen da nake ga miki, da Allah wanne kika fi damuwa da shi ne, wanne kika fi so ne? Sai ta ce ma, kai, ai na fi son ka ambace ni da kaza. Da Allah ana ganewa? Ana dan rage ta, ta yi yawa aiko, dan rage ta. Da Allah ana ganewa? Fannida'ul ladifu, malam ya ce kira mai daɗi mai laushi, bi asma'in, da sunaye, muhabbabatul lizauja, wanda matarka take so, yaftahu qalbaha, yana buɗe zuciyarta, wa yaj'aluha, yana sanya ta tash'ur bi makanataha alhasa, ta rinka jin tana da wani matsayi na musamman inda zaujiha, wajen mai gidanta. Kana kiranta da wani suna wanda na daban ne, ba irin suna ne wanda ake kiranta da shi gama gari ba. Sunan da ake kiranta kullum, a wannan ba shi za ka kiranta ba da shi ba, wanda iyayenta da shauran al'umma suke kiranta. Laluba mata wani suna mai gardi mai daɗi da take so ka rinka kiranta da shi. Kaga wannan shine abin da malam yake gaya ma, yana sa ta ta rinka jin tana da wani matsayi a wajen mai gidanta. Wa hadha nida'ul hasu, malam ya ce wannan kira da kake mata na musamman da kake ambatanta da shi, ya hamilu ma'anar mawaddati, yana nannage, yana ɗaukar ma'ana ne na soyayya, war rahamatin, da tausayi, wa yu'akkidu, yana ƙara jaddada ƙarfafawa, alal hususala hususiyatul alaƙa, a bisa wata alaƙa ce ta musamman kuke da ita haka. Amma ba haka ba, ‘ya'yanta sun kira ta, iyayyanta, iyayenta, duk sunan da suke kiranta da shi ka kira ta, da Allah ina wata alaƙa ta musamman tsakaninka da kai da ita? Ka duk sunan da ake kiranta da shi ba da shi za ka rinka kiranta ba. Wani suna za ka lalaba mata da take so, to zai rinka bayuwa ta rinka jin ita wata ta musamman ce. Amma kawai duk sunan da ake gaya mata gama gari, malam, irinsa kake gaya mata, ina wani bambanci? Malam ya ce al-ismul habibu, sunan da ake so, awil kunyatul khassa, ko wata alkunya ta musamman da ka ware mata, ashbahu, tana kama bi aqadin sirriyin, da wani wata kullawa ce ta sirri, kamar wani kulla zumunci ne da kulla aure na daban, bainar zaujeni, tsakanin ma'aurata guda biyu. La ya'rifuhu ghayrahuma, babu wanda ya san wannan sirrin Allah sai su, daga shi sai ita suka san wannan sirrin. Wani suna da za ka ware mata na daban ka ringa gaya mata. Baka ga annabi Humaira yake ce mata ba? Ya Humaira, iyayenta ne suka sa mata? Iyayenta Aisha suka sa mata, amma annabi ne ya sama mata Humaira, ya Humaira'u. Daɗi take ji, gardi take ji a ranta. Malam ya ce wa huwa mifitahun, shi wannan sunan wani mabuɗi ne, lizikiriyatin jamilatin, na wani tunawa, yana sa ku rinka tuna rayuwarku da kuka yi ta soyayya a baya can mai kyau. Wataƙila sanda ka je kana zance, kana zuwa hira, kana gaya mata irin wannan kalmomin, to kuma ta zo kuma ba a faɗi. To idan yanzu ta zo gidan kana faɗa mata, za ta rinka tuna irin soyayyar da kuka kwankwasa kafin a shigo gidan aure. Malam ya ce wa yaj'al al-hiwaru, Zai rinka sa hira tsakaninka da kai da ita a ƙasar qurban wa ulfatan. Wallahi ya fi kusa, an fi samun kusanci. Ina fata an gane, da ƙauna, saboda kana yin shirar kana ambatanta da irin wannan sunan da take ƙauna take so. Wa huwa aidan, har yau har goben jimalan ya ce mina sunna, kuma yana daga sunna allati tuzibul jafa'a, yana daga sunnar da take tafiyar da ƙiyayya, za ta tafiyar da ƙiyayya daga gaba tsakaninka da matarka. Wa taj'alul alaqa, za ta sanya alaƙar da take tsakaninka da kai da matarka a ƙasar difi'an, tafi kowane lokaci samun natsuwa. Shine difi'an, samun natsuwa. Ka san idan sanyi ya sanyi ba ana dumama jiki ba dan a samu natsuwa, shine ma'anar difi'an. Ɗimi ɗimi ake nufi, amma sai ka fassara shi da natsuwa. An gane da kyau ko? Saboda yanzu kana jin sanyi kana karkarwa, da an sa ma ainihin wuta ko an dan hura wuta, ana samun nutsuwa ko ba samun nutsuwa? Shine ma'anar sanan. Malam, wannan yana haifar da samun nutsuwa, irin wannan kalmomi na soyayya. Ita ma haka ake buƙata. Kar ki ɗauka ya gaya miki, ke kuma ki rinka gaya masa sunansa gwangwaragwan. A'a, irin yadda ya lalubo suna na soyayya yake gaya miki, ke ma ki samu irin wannan sunan na soyayya, ki rinka ambatan mai gidanki da shi, ba suna gama gari ba wanda kowa yana gaya mana. Da Allah ana ganewa. Wannan yana daga haƙƙin ya mace. Mun ji da yadda annabi yake yi, yana ya Aishu, ya Humaira. Daga yau sai ka daina ambatan sunan matarka gatsal gatsal da suna gama gari. Malam Musa, kai ma yanzu kana zuwa yau sai ka kirkiro wani suna na soyayya, ba wani batun an ba. Yawwa, to kaji ma yana da shi, inda daman kaga kullum da shi muke karatun nan, kaji yana da shi malam, alhamdulillah. Daman ina sa rai, wallahi ina sa rai. I'lan tamassuki bin zawjati min tamamil wafa'i. Ga wani haƙƙin na ya mace da ake buƙatar ɗa namiji kuma ya rinƙa yi. Ka rinƙa bayyana wa matarka, an gane, da cewa ni fa mutuka raba, ni fa ni da ke mutuka raba, ba zan taɓa rabuwa da ke ba. Wannan min tamamil wafa'i, yana daga cikar wato alkawarin da ka ɗauko tun da ka je ka ce kana santa, soyayyar da ba za ka rabu da ita ba. A san da ka je kana santa, malam, nuna kake soyayya ce irin wacce har abada ba za ka yi rabuwa da ita ba. To in ta zo gidan mijin ma, in kuna zaune ma, ka ringa bayyana mata akai akai, wance ina fa son ki so na ƙarshe fa, ni fa ni da ke fa takalmin mai takalmin dango ake cewa ko takalmin ƙarfe, takalmin ƙarfe, takalmin dango, mutuka raba fa. Ka gane ba zan yi rayuwa ba, ba zan yi rayuwa ba sai da ke. Wannan tana jin daɗi, bari mu ji. Sunna ne. Kai ka ji malam yana ƙwaƙwalo mana wani karatu wanda duk ba mu san shi ba. Sunna ne malam, barka ji. Almar'atu, ya mace, ta hataji, tana da buƙatuwa ilal amana al'adifi, zuwa aminci na soyayya, al'adifi, aminci na soyayya. Kama ta hataju, kamar yadda take da buƙatuwa ilan nafaqatil madiyati, zuwa ciyarwa ta zahiri, wacce ita Bahaushe ya fi damuwa da ita. Kawo mata abinci a bata shi kenan, amma abincin zuci ba wannan ba babu, in dai ga Bahaushe ne. Allah ana yawan faɗa Hausa ba mu da wannan, ba mu da wannan ɗabi'ar malam. To gashi mun zo makarantar annaba muna ji tana da buƙatar samun nutsuwa. Ya mace in kaga ta nutsa a gidanka akwai cimaka, akwai abinci. In ba abinci akwai nutsuwa? To bayan wannan nutsuwar ta abinci tana da buƙatar nutsuwar soyayya. Ta rinka ji fa ana son ta so na ƙarshe, ta rinka jin fa san ka fa bai taɓa raguwa daga zuciyarka ba. Shine ma'ana wa i'lanu zawji, miji ya rinka bayyana wa matarsa tamassukahu biha, lallai fa zai ci gaba da zama da ita mutuka raba. To yi ƙauwi irin wannan bayanin da bayyana wa matarka, yi ƙauwi ribaɗal mawaddati, yana ƙarfafa igiyar ɗaurin igiyar soyayya. Malam yana ƙarfafa ta. Wa yaj'aluha, yana sanya matarka a ƙasar ɗumaninatan wastiqraran, za ta fi kowane lokaci samun nutsuwa da tabbata a gidanka malam. Ta rinka samun irin wannan kalmomin, irin wannan bayanin, ta tabbata a ranta da kai da ita mutuka raba. Ina macen tana son ka ba ta son rabuwa da kai. Kai macen ta shiga gidan miji wallahi ba ta son fitar gidan mijin, sai ya zama bala'i wallahi, sai ya zama mata lallai ta rasa abu guda biyun nan, ta rasa, an gane, at-tamassukul adifi, al-mawaddatul adifi, Ta rasa amanul adibi, sannan ta rasa amanul madi, wallahi a mace ta rabu da kai. Wani sa'in tana zama inda ce maka ko da ba soyayya sai ta haƙura. Wani sa'in in ta samu amanul adibi tana zama ko ba abinci, wallahi. Ta tabbata kana santa, ta tabbata ka damu da ita, wallahi duk abin da ka bata za ta haƙura da shi. Amma in ta rasa wannan abu guda biyu, mace ba ta zauna da kai ba. Amma in ta rasa ɗaya, wani jiban tana zama. In ta rasa abinci za ta iya zama idan akwai amincin da kana son ta so na ƙarshe, za ta haƙura. An gane, wani sa'in ba ka son ta amma akwai cimaka da abinci, wani sa'in takan zama a wannan a bisa lalura tambayar da za ta yi. Abu guda biyun nan ake buƙata ya bayan Allah: ta samu aminci a gidanka na cimaka, ta samu abinci na soyayyar zuciya. Malam ya ce wa qad asanallahu ta'ala, Allah madaukakin sarki yayi yabo, ai yayi kirari ala hifzil misaqiz zauji, akan alƙawari na soyayya da ake kiyaye shi. Duk matar da ta yarda da kai, kaje kace kana ƙaunarta, ta amince ta baka soyayyarta, iyayenta suka amince, Ubangiji ya ce wannan alƙawarin a kula da shi. Ke ma ya je ya buɗe sirrin zuciyarsa, ya ce yana son ki, yana ƙaunar ki, ya yadda ya jawo ki. Ubangiji ya yi mana kirari, ya yi kirari ga wanda suka riƙe wannan alƙawarin, shine almisaquz zauji. Ga abin da Allah ya ce: wa akhazna minkum misaqan galizan. Sannan ka ce zaka wulaƙanta ta, ji Ubangiji ya ce bayan sun riƙe alƙawari mai ƙarfi tsakaninku na yarjejeniyar 100%, ka ce kana santa, ita ma ta ce na yarda, na ji na gani, ban da kamar ka, kai ma ka rinka faɗar haka. Ka ce a'a wance, kana shigowa, na ji na gani ban da kamar ki. Wannan wata waƙa ce da nake rera matata. Na ji na gani ban da kamar ki, wai za ta rinka jin daɗi mana. A gani haka fa kaje soro kana faɗe, sannan ta zo gida kuma, sannan ba za a rinka faɗin irin wannan kalmomin ba. An gane cewa to na ji na gani ban da kamar ki. Yau Allah da Allah ya samu dace, dan majalisi ne. Wa min alwafa'i bihi, malam ya ce yana daga cika alƙawari, yana daga cika alƙawari na wancan alƙawarin da kuka ɗauko, at-tasrihu bil hubbi, a rinka bayyanar da soyayyar, wa tamassuki, ba zuci kurun kuru da baki, a rinka bayyanar da ita. Wannan alƙawari ne da kuka ɗauko da can, ba kuma shikenan ya mutu ba. Mu wani sa'in ana yin auren a sati na ɗaya na biyu shikenan ma ya tafi. Wallahi wani sa'in cin amarcin wata 6 ma ba a yi na ƙaunar nan da soyayya, an daina ta. Wannan bai dace ba. Allah haka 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 Hausawa muke, fitar ake buƙata malam. Wani jikon a rinka bayyanar da soyayya, a rinka bayyanar da kalmar kin gafa mutuka raba fa, ni da ke ai sai dai mutuwa. Ita ma ta ce an ka daɗe, ni ma mai gidana, ni da ka ai sai mutuwa. A rinka wannan bayanin, in ji malam. Wan nabiyyu, domin annabinmu shine ainihin wato me abun kwaikwayon mu, sallallahu alaihi wa sallam, kana yusarrihu bidhalika, yana bayyana soyayyarsa da ƙaunarsa, an gane, da cewa kuma ni da ke mutuka raba, yana bayyana wa sayyida Aisha, yana bayyana matansa. Kama fi qissati Ummu Zar'in, kama yadda ya zo a qissar Ummu Zar'in, shi ma za mu yi shi littafin in Allah yadda. Zan samu mana, ina da littafin Alƙali Iyad Ar-Ra'id kenan, yana da kyau, za mu samu sharhin wannan hadisin, mu zo shi ma mu baje shi mu karanta shi, an gane, dan mazan da matan duk mu karu. An gane, akwai wani sharhi da Alƙali Iyad yayi mai kyan gaske malam, an gane, za mu ɗauko shi shi ma wata ran mu yi akan hadisin Ummu Zar'in. Ga abin da annabi ya gaya wa sayyida Aisha, ƙarshen labarin kenan. Annan nabiya, annabi sallallahu alaihi wasallama, qala laha, ya ce da sayyida Aisha, kuntu laki, kin gani a wajenki, ka Abi Zar'in, kamar Abi Zar'in nake, li Ummi Zar'in, ga Ummu Zar'in. Dogon labari ne, shi ya bata labarin, tunda ina da Allah ne ya sanar da shi, tunda abu ne da aka yi a jahiliya, an gane, annabi kuma Allah ya sanar da shi labarin ce wasu mata ne guda 11 suka taru a gidan biki ba, suka yi alkawari da yarjejeniya, kowace sai ta faɗi ɗabi'ar mijinta, ko na kirki ko ba na kirki ba, ba za ta ɓoye ba. Annabi an ɗau wannan hadisin, Imam Bukhari ya kawo shi a babin yin hira da matarka, samuri as-samuri, yin hira da iyalinka. Da daddare ka dawo malam, kawai ya bacci, wai kai baka da lokacin hira da matarka.
Ya zauna da ita, shine ya ce zo zo in baki wani labari. Shine ya rinka jero mata labarin, za mu yi shi in Allah yadda. Ya rinka jero mata labarin har ƙarshe. Yarjejeniyar nan da suka yi, kowace sai da ta faɗa kowace. Daga ƙarshe bayan ya gama labarin, a cikin labarin wace ce su ta a labarin? Ita ce Ummu Zar'in da Abu Zar'in. Ita ce labarinta da ya fi kowanne ƙaye da birgewa, ya fi kowanne, da kuma alƙawarin da ake buƙata mumini ya yi tsakaninsa da matarsa, mace ta yi tsakaninta da mijinta. Annabi ya ce to kin ga labarin nan da na baki na Ummu Zar'in da Abu Zar'in, to ni ma da ni da ke kamar Abu Zar'in ne daga Ummu Zar'in, sai dai ni ba zan rabu da ke ba har abada. Shine abin da malamin bai kawo ba, da ya kamata ya kawo wannan kissar ta ƙarshe, dan shine abin da shi ma yake nufi. Tamassuki din kuru-kuru, sai annabi ya ce mata gaira annila udalluqiki, ni ba zan sake ki ba. To shine sai ta samu nutsuwa a ranta, ƙaunar da sai da Aisha take wa annabi kai ƙarfe ne. To ta samu amanal adifi. Kun san ma'anar amanal adifi din? Ta samu nutsuwar yau soyayyar da take wa annabi, ƙaunar da take wa annabi, annabi zai rabu da ita ba. Dan annabi ya rabu da ita, ta yi asara, ta kaɗe, tashin hankali ya gamu da ita. Dan Allah ana ganewa. To sai annabi ya bata garanti, ya ce sai dai ni ba zan rabu da ke ba, domin shi Abu Zar'in ya rabu da Ummu Zar'in. Don haka ni a wajenki kamar Abu Zar'in ga Ummu Zar'in ne. Wajen me? Wajen kyautatawa, wajen kula da ke, wajen kyakkyawan mu'amala, wajen jiyar da ke daɗi, wajen faranta miki. Duk da shabihi ne, an gane, duk wajen shabahi ne nan wajen. Duk a nan wajen malam, ni na yi kama da Abu Zar'in a wajenki, ke kamar Ummu Zar'in kike a wajen Abu Zar'in, ni kamar Abu Zar'in nake a wajenki, sai dai a guri ƙwaya ɗaya ne muka bambanta da shi. Shi ya sake ta, ni ko ba zan sake ki ba. To nan ne shine ma'anar amanar adami din. Shine yanzu abin da ake so kana ga matarka. Dan Allah ana ganewa, domin shi daga ƙarshe ba ta haihuwa, saboda ba ta yi kuma yana son haihuwa. Ya ga wata mace kawai ba zaura ma tana ta shayar da yara mana, yara guda biyu ma, an gane, yan biyu, ya lallaba ya je auro ta, ya zo kuma ya saki wannan. To wannan kuma duk da sake ta har ta mutu bata daina son sa ba. Me dalili? Wani ne ya aure ta wanda kuma ya linka na farkon ma arziki da kuma kyautata mata da jiyar da ita daɗi, domin shi irin abin da yake mata na jiyar da ya linka wancan ma, amma duk da haka ta fi ƙaunar wani farko Abu Zar'in da shi. Me dalili? Jama'a ku kiyaye da kyau. Suka ce abu biyu ne rak. Menene? Ban ji ba. Ba shi ba ne. Ita ina ta samu amana a ɗabi tun da an sake ta? Malam, ba shi ba ne. Abin da ya mallake zuciyarta wancan na farkon shine husnul mu'amalati ne. An gane ko? Wal kalimatu tayyiba. Su biyun nan ne kadai suka mallake zuciyarta. Kyakkyawar mu'amala da ya gwada mata da kuma daddaɗan magana, da shi ake mallakan mata, har abada ba za su manta da kai ba. Ka kiyaye wannan. Na biyun, ba ta samu kyakkyawan mu'amala a wajensa ba irin Abu Zar'in, ba ta samu daddaɗar magana a wajensa ba irin Abu Zar'in. Ta samu cimaka da jiya daɗi da ji da ita daɗi fiye da na Abu Zar'in ma. Malam, da haka ake mallake zuciya. Sai sa annabi ya ce to ni a wajenki kamar Abu Zar'in da Ummu Zar'in ne wajen kyakkyawar mu'amala kenan, da wajen daddaɗar magana. Ita ake jan hankalin mu kwaikwaya ya ko bayan Allah. An gane? Amma ba wajen rabuwa ba, dan ni ba zan rabu da ke ba. To a nan ne ta samu amanil adafi da ba zai rabu da ita ba. Shi ake so a koya mana, mu riƙa gaya wa matayenmu, ni da ke mutuka raba, ina nan ina son ki, an Allah ya da ni da ke sai dai mutuwa. Ina fata an gane, sai dai mutuwa ta raba.
Malam, a ƙarshen hadisin ita take tafin gidan abincin da yake tafin abin gidan Ummu Zar'i ya fiye mata wannan duk wannan dukiyar da
Haka ta ce, haka ta ce, 1/10 ta ce, 1/10 ta ce. Abin nan da yake gaya mata bai kai mai ishari na Abi Zar'in ba. Me isa bai kai ba? Tare da ya linka na Abu Zar'in. Husnul mu'amala ta ce wa kalimatu tayyiba kawai sai ta fi fifita jin daɗin gidan Abu Zar'in da kwarara jin daɗin da take samu a wannan gidan yanzu. Dan ta ce garke guda yake kawo mata na dabbobi, kowane abu da ka sani garke guda yake kawo mata. Amma ta ce wallahi bai kai ɗaya bisa, an gane, goma, ɗaya bisa goman abin da Abu Zar'in yake mata ba. Husnul mu'amalati ne. Hadha ta'birin nabawi.
Wannan irin jawabi, irin wannan bayani da annabi yake yi, yurassihul amana, yana tabbatar da samun nutsuwa fi qalbi zawjati, a zuciyar mace. Wa yughliqu abawaba shakki, yana rufe ƙofar kokonto wala kalaki da damuwa. Zai rufe, ba ta taba kokonton cewa wai wata rana za ka rabu da ita ba, ba za ta taba kokwanton cewa wata rana wai ba ka ƙaunarta ba. Kai in za ka yi mata 1000 ba za ta damu ba. Allah, balantana mata uku. Dan ka samu wata za ka aura, wallahi tana da amincin amanar adabi da ta samu daga wajenka, wallahi ba za ta damu ba. Mata 1000 su shigo, Allah ba ta damu ba. Amma ba ta samu wannan ba, sai yasa kullum a cikin kokonto take. To ba ta samu wannan ba, kace kuma za ka zabgo mata wata, ba nutsuwa, dole kaga ta firgice. Ita tana gidan naka ba ta samu amanar adabi ba, yanzu wata in ta zo sai ta samu amanar adabin da ita ba ta samu ba. Wallahi jama'a, shine tashin hankalin mata. In kuka ce za ku yi musu aure, za ku ƙara musu kishiya. Allah, ba wani abu ba ne wannan ne amanul adibi ɗin nan ba ta samu daga wajenka ba, tana ɗarɗar da shi, kuma za a ƙaro wata. Wal mar'atu, ya mace, idza sha'irat, idan ta ji aranta, bi sidiki tamassuki zawjiha, da gaskiyar rukon mai gidanta da ya ce yana son ta da gaske, kuma rukon da yake mata na gaske ne, to kanat asafa qalban, asafa qalban, to zuciyarta za ta fi gare gare, wa ahsana ishratan, za ta fi kyakkyawar mu'amala da kai inda ta samu wannan amana din. Wallahi ba za ka taɓa sakinta ba. Kuma ko ka auro ta, tana da garantin san da kake mata iyalinka na kowa, ai an gama. Malai ce wa hadha ma'ana, wannan ma'ana yudhilu, ta shiga fi qaulihi ta'ala, cikin faɗin Allah da ya ce wa ashiruhunna bil ma'ruf, ta shiga ciki. Dan zaka ce malam me hujja Qur'ani? Wa ashiruhunna bil ma'ruf duk tana ciki. Wal ma'ruf, idan an ce ma'ruf kyautatawa, ya shamalu kalimata tayyibata, ai ya tattare kalma daddada, ko bai tattare ba? Kalma daddada ita kuma ƙarshe kalma daddada, ka ce da matarka ke wancan mutuka raba, ba ki san takalmin danko ne ko takalmin ƙarfe ne tsakanina da ke ba, ban ga abin da zai raba da ke ban Allah yadda har abada. Wannan daddada kalma ce ko ba daddada kalma ba? Fiye da cewa ke dab kike da ke fita ba, na rantsa da Allah a kusa kike, ki daina wani fiffika. An gane ko? Eh, kin ga dab kike, ga ta nan takardar ki ma tana nan a rubuce. Wannan mata ce ta samu nutsuwar zama da kai, har ta sake, har ta samu nutsuwa ta haihu da kai. Ina la kullum ta san ita akan boda take, akan hanya take. A haba, haba da Allah, haba da Allah. Fal yahrisu zawju, ya ce lallai mai gida, ya kai mai gida, ka iya ƙoƙarinka ala takarari ibaratu tamassuki, ka rinka maimaita lafazin rukon matakka warida da yadda da ita da santa. Wannan ba so ɗaya ba, maimaitawa ake so ka rinka yi duk sanda ka samu wata munasaba ba, idan ta faranta ma, an gane wannan yana sa musu ƙarfi da kuzari, su ji ba sa gajiya. Na fata an gane. Ta yi ma wani abu na farin ciki, ka ce kai wancan don haka nake ƙara ƙaunar ki, nake ƙara son ki, ai ni da ke kuma malam ai mutu raba, wallahi ina ƙaunar ki, ina son ki. An gane, Allah ya faranta miki, Allah ya miki albarka. Kai ya mace tana son ta ji an ce Allah ya mata albarka. Tun da kake yanzu ka baka taɓa ce mata Allah ya mata albarka ba, babanta kawai ta san yana ce mata Allah ya mata albarka. Ka wannan ba daidai ba ne. Kalmomi ne masu daɗi. Ta yi abin farin ciki ga ce na gode wancan, Allah ya miki albarka. Wallahi suna jin daɗi, suna son wannan. Fa innaha tusabbitu qalbaha, irin wannan kalmomi da za ka ringa yawan maimaitawa suna ƙara tabbatar da zuciyarta akan ƙaunarka. Wa taziduha hubban, tana ƙara mata sanka, wa wafa'an, da ƙara riƙe yarjejeniya da alƙawari. Wallahi ba za ta yadda ta ci amanarka ba. Allah, mata suna da alƙawari, amma idan sun sami irin wannan ainihin nutsuwar da irin wannan kalmomi, in ba haka ba ita ma yadda kai mata haka za ta yi ma. A nan za mu iya tsayawa. Allah ya sa masa albarka. Mun gama da babi na farko daga haƙoƙin ainihin wato mata. Yanzu za mu shiga babi na biyu in Allah ya kaddara mana, sunanin fil it'ami wa sharabi. Idan Allah ya kaddara mana sati mai zuwa, Allah ka sa za mu gani abinda muka ji, Allah ka ba mu ikon aiki da shi.
Da aiwatar da shi. Allah madaukakin sarki ka ƙara soyayya da ƙauna a gidajen aurenmu. Allah ka ƙara samar da nutsuwa da kwanciyar hankali da buri da albarka a cikin ainihin gidajen aurenmu. Ya Allah, waɗanda ba su da aure ka aurar da su. Allah, maza da matan Allah waɗanda suke buƙata aure ka ba su. Allah ka ba wa mataye mazaje nagari waɗanda suke buƙata, mazan ka ba su mataye nagari. Ya Ubangiji Allah, Allah ka karɓi bukatunmu, Allah ka yafe mana, Allah ka yarda da mu, Allah ka yarda da mu, Allah ka yarda da mu, Allah ka jibinci lamarinmu, Allah ka ba mu ikon cika da imani, fitintunin rayuwa ka ije mana su. Allah ka wa ƴaƴanmu albarka, Allah ka yi wa matayenmu albarka, Allah ka gafarta wa matayenmu, Allah ka gafarta wa ƴaƴayenmu, Allah ya gafarta wa iyayenmu. Allah ka kwararo mana albarka. Allahumma ghfir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. Allahumma ghfir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. Allahumma basut alaina min barakatika wa rahmatika wa fadlika wa rizqika innaka antal barur rahim, innaka antal barur rahim, innaka antal barur rahim. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita wa barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhanallahi wa bihamdihi, subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.